Jamusawa na ci gaba da tururuwar zuwa rumfunan zaɓe don kaɗa ƙuri'ar zaɓen sabon shugaban gwamnati. Fadar Kremlin ta yaba tattaunawar da ta wakana tsakanin Putin da Trump. Birtaniya ta ce tilas ne 'yan tawayen M23 su mutunta 'yancin kai na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Jamusawa na ci gaba da tururuwar zuwa rumfunan zaɓe don kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar na yau Lahadi, wanda ake hasashen ɗan takara haɗakar jam'iyyar CSU CDU Friedrich Merz ne zai samu nasara ta kafa sabuwar gwamnati. Merz, wanda shine jagoran jam'iyyar CDU, ya jefa ƙuri'arsa a garinsa na Hochland bisa rakiyar matarsa Charlotte Merz, sannan ya tafi ba tare da gabatar da wani jawabi ga 'yan jarida ba, amma ya ɗaga wa jama'a hannu. Haka zalika shi ma ɗan takarar jam'iyyar SPD, shugaban gwamnati mai barin gado Olaf Scholz, ya kaɗa tasa ƙuri'ar a garin Potsdam da ke kusa da birnin Berlin bisa rakiyar mai ɗakinsa Britta Ernst. Zaben na zuwa ne watanni 7 kafin ainihin lokacinsa, sakamakon rushewar gwamnatin haɗaka ƙarƙashin jagorancin Olaf Scholz a cikin watan Nuwamban bara bayan fama da rikicin cikin gida. Fadar mulkin Rasha ta Kremlin ta yaba wa tattauna da ta wakana tsakanin shugaba Vladimir Putin da takwaransa na Amurka Donald Trump kan hanyoyin kawo ƙarshen rikicinta da Ukraine na tsawon shekaru 3. Shugaba Trump ne gaban kansa wajen kiran Mr. Putin ta wayar tarho suka gana kan batun. Sannan ya shirya ganawa da ta wakana tsakanin jami'an diflomasiyar Amurka da na Rasha a birnin Riyadh na Saudi Arabia. Da dai ƙasashen Turai suka buƙaci Ukraine, wato suka buƙaci sanya Ukraine cikin tattaunawar sulhun matuƙar ana buƙatar samun nasara, inda ita ma Ukraine ɗin ta ce babu mai tilasta mata karɓar yarjejeniyar da babu ita a cikin tattaunawar. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Birtaniya ta ce tilas ne 'yan tawayen M23 masu samun goyon bayan Rwanda su mutunta 'yancin cin gashin kai na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sakamakon yadda suke ƙara nausawa cikin gabashin ƙasar suna mamaye ta. A wani saƙon bidiyo da ya wallafa a shafinsa na X, sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya yi kira ga ƙasashen Afirka su tsara yadda za a kai ga cimma maslahar dakatar da yaƙin baki ɗaya. A ranar Talata da ta gabata ne hukumar Birtaniya suka gayyaci jakadar Rwanda a ƙasar domin sanar da shi buƙatar ficewar dakarun Rwanda daga duk wani yanki na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sojojin Rwanda 4,000 ne ke tallafa 'yan tawayen 23, wato 'yan tawayen M23, wajen yakar sojojin Congo. Hukumomi a Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutane 14 a Lahadin nan sanadiyar taho mu gama da motar bas ta yi da tankar dakon mai a ƙauyen Kusabogi mai nisan kilomita 80 da Minna, babban birnin jihar Naija. Kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRC shiyar jihar Naija, Kumar Sukwan, ya sanar da cewa motar fasinjojin ce da ta taso daga Lagos akan hanyar ta zuwa Kaduna ta gabzawa tankar man a ƙoƙarin da direban ta ke yi na ganin ya wuce wa bas ɗin. Ko a makon jiya, mutane 23 ne suka mutu sanadiyar haɗarin babbar motar ɗaukar kaya a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Ƙididdigar hukumar FRC ta nuna cewa a shekarar 2024 da ta gabata, an samu haɗura 9,700,570 wanda ya hallaka mutane 5,421. To ƙarshen labaran kenan, kuma kada ku shafa, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na intanet dw.com/hausa. Za ma ku iya mu kai tsaye za ka shafinmu na Facebook, YouTube, Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗarmu a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Yanzu kuma sai fagen shirye-shiryen jama'a, yi saurari lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa a cikin shirin amsoshin takardunku. A yau muna tafe da tambayoyi akan tarihin yaƙin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, sai kuma tambaya akan tarihin al'ummar Samudawa. Sai a biyo mu sannan a hankali a cikin shirin wanda ni Abdulrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar.
Amsoshinku zan rattaba jama'a takardunku. Amsoshinku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a ina kiran ku maza da mata ku zo Jamis tana ba ku amsoshin takardunku. Na yi kira ku buɗe akwatin rediyon ku ku saurare mu Jamis ku karkaɗa duka kunnanku. Tunatarwa muke ku kwa tambaya kuke yi tunatarwar mu ku rabbi ku yi sadaka da hannunku.
Za mu soma shirin ne da tambayar Sani Aliyu Sabuwar Ƙasa, jihar Katsinan Najeriya. Wanda ce da Allah ku tambaya mana masana ƙarin bayani akan yaƙin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Shin me yasa ƙasar ba ta rabuwa da yaƙi? Kawo yanzu yaƙi nawa aka yi a ƙasar? Akan wannan tambaya taka ta wayar tarho na tuntuɓi shugaban sashen tarihi na Jami'ar André Salifou da ke a birnin Damagaram na Jamhuriyar Nijar, wato Dr. Kasu Mamman.
Belgium ita ke da ita ta yi mulkin mallaka a Congo RD ko lokacin Zaire ake ce mata.
To.
Da aka ce ita kuma Alman ƙasar Jamus tana Burundi da Rwanda, su ne a banganta mallaka. Da aka ci Jamus yaƙi na ɗaya, farkon yaƙi na duniya, ta aka ƙwace mata duka a banganta.
To.
Sai aka ɗauki rabi guda aka ba Belgium. Rabi guda aka ba Belgium, sai ta gama ta da ƙasar Congo. A 1925 Burundi, Rwanda, Burundi sai suka zama kama shahi na bakwai, kama ake cewa province. Kenan ya zama duka mulkin a ƙasar Belgium ne. To so ne da aka tashi da aka samu independence, suka samu yancin kansu. Kenan sai aka yi Rwanda, aka yi Burundi. Rwanda da Burundi kan kasa kan muta jama'a biyu ne, Hutu da Tutsi.
To.
Kana ji? Kenan da aka yi wannan Hutu da Tutsi aka samu yancin kai. Sai na ake ce mata su Hutu sun yi yawa. Hutu sun yi yawa, sai suka aka yi zaɓe, ke sai suka ci. Da suka ci sai suka komo suna musguna Tutsi, su baka da yawa. Tunda Hutu cikin abin ga kici 80 gare su. Su kuma Tutsi 19 ne.
Ha.
Amma na 'yan Belgium sun ɗauki Tutsi su 'yan kaɗan, sun ba su, sun sa su lakwal, sun musu duk abin da ya kamata. Kenan da aka komo kuma aka samu yanci kai su, tun da demokrasi ne, sai Hutu suka samu mulki. Shi ya kawo ga wannan ta'asa da aka yi a 1994, inda aka kashe Hutu da Tutsi, aka yaƙin basasa. To wannan abun sai sa Paul Kagame, shi Tutsi ne. Tutsi amma shi mai cin Ingilishi, kuma ƙasa Uganda yake. Da ya yi wannan rebellion sai aka kori, aka kashe president na wancan Hutu a mana, sai Kagame ya zo mulki. Da ya zo mulki sai ya ɗauki duk abin da ya kamata ya ba 'yan uwanshi masu jin turanci, ya kawo aka hudda aka Rwanda, aka hudda Faranshi, da Faranshi ne, sai ya kawo Ingilishi, tun da shi Ingilishi ke yi, da Amerika sai kama mishi ya zo mulki. A lokacin da kuma ita RDC Congo, Kabila ya zo. A wata rebellion da aka yi ta a 2009, da aka yi wannan rebellion ke sai aka Laurent Nkunda da kamar ce Bosco Ntaganda ce aka samu shirya 2009 dubu da ɗari tara. To an samu shekara 3 sai suka ga su wannan rebel ba su samu abin da suke so ba a Congo, sai suka yi abin suka ɗauki tawaye. Sai suka to mine ne tawayen a kwar na 20 mars ba mace ba 2009, shi ne 23 mars, shi ne M23, sai suka yi kiran wannan ta'addanci, wannan rebellion da Congo. Ka ji mawarin M23. To su kuma Congo arziki gare, ƙasa ce mai albarka. Ana samun zinariya, Ana samun lu'ulu komi da komi ana to wani wata jiha ce da ake ce ma Kivu a gabacin Congo yake. To wannan jiha ta Kivu wuri ne mai arziki.
To, kana nufin Amurka ta goyi bayan wato Paul Kagame ya shiga wannan yaƙi domin dai su ci arziki ko me kake nufi?
Wannan shakka babu, Amurka da ƙasar Ingila suna bayan Paul Kagame, kuwa san da su suka kama mishi yanzu mulki.
Me yasa wannan ƙasa ta Congo ba ta rabuwa da yaƙi tun lokacin su Patrice Lumumba har aka yi yaƙin Katanga da sauransu, duk zamani in ya zo sai an samu matsala? Menene wannan musabbabin wannan rigingimu da ake samu?
Wannan ba abin da ya sai arzikin ƙasar Congo, kuma ƙasa ce wanda su ba su da jagoranci tun da Patrice Lumumba ta yi, babu wani jagoranci zai wanda ya tabbatacce, kullum babu adalci ciki, kuma ga ƙasa arziki kowa yana nema.
Yanzu kamar misali yaƙi kamar an yi guda nawa a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo?
Wanda dai aka sani da yaƙi wanda aka abin gawan ga shi abin shi ne na biyu. An yi wani da ya ce maka a na uku, an yi wani domin nafa aka samu akor, aka wani shekara 2013, 2012 ne aka samu akor, aka yi so sai wanga na kwanan ga.
Shi yaƙin Katanga fa?
Eh, to shi wannan yaƙin Katanga yaƙi ne wanda ya taso kama lokacin incin kai tsakanin su na ke nufi Patrice Lumumba da wannan president Kasavubu da su na ke nufi wannan president Mobutu. Wannan ko abin da ya tashi yaƙin na Katanga tsakanin Turawa ne, wasu 'yan Belgium suna goyon Patrice Lumumba, shi dan yaƙin gurguzu shi so yake samu inci na ƙasar Congo. Su kuma 'yan Belgium da Amurka fasa surtu sai iya fasa haka nan. Shi ka duka wannan abin da Turawa suka shiga ya kawo wannan yaƙin na Katanga. Aka samu duka abin ya kawo citira a kashe Patrice Lumumba, Mobutu ya zo da duk da wannan ƙasa ba ta samu kwanciyar hankali tun da arziki ne ake nema a ƙwace wannan wurin.
Dr. Kasum Muhammad kenan, shugaban sashen tarihi na Jami'ar André Salifou da ke a birnin Damagaram na Jamhuriyar Nijar. Sai tambaya ta gaba wacce ta zo mana daga Haruna da ke a Potiskum mai sayar da dankali a jihar Yobe, Najeriya, wanda ya ce a bashi tarihin Samudawa, shin a ina suka rayu kuma tsawon shekaru nawa suka yi a duniya? Domin amsa wannan tambaya taka ta wayar tarho na tattauna da Malam Abdulsalam Baban Gwale, wani malamin da ke yin wa'azi a Kano tarayyar Najeriya, ga kuma abin da ke cewa.
Su Samuda, kamar yadda muke faɗa da Hausa, wanda asalin Larabcin shine Samud da sa mai ɗigo uku a sama, wanda asalin su Larabawa ne, amma suna cikin Larabawan da gaba ɗaya jinsinsu ya ƙare. Da dama Larabawa sun kasu kaso biyu: akwai waɗanda gaba ɗaya jinsinsu ya ƙare, sun kai kusan ƙabilu 8 zuwa 10, wanda Samudawa da Adawa da Amalikawa da Jurhumawa da Jadisu da Abil duka suna ciki. To Samuda suna cikin waɗanda ake kiransu al'arabul ba'ida ko al'arabul ba'ira.
A ina suka rayu waɗannan Samudawa?
Yawa, to su waɗannan Samudawan sun rayu ne a manɗikar Hijaz a can, wato za a iya cewa yammacin Saudiya a yanzu, kuma ya yi gaba da ƙasar Jordan da kuma Syria, wanda a yanzu haka suna ƙarƙashin wani yanki da ake kiransa Al'ula, wanda idan ka yi arewa da Madina, tsakaninsa da Madina idan za a bi ta hanya shimfiɗaɗɗiya irin ta yanzu, ya yi kusan kilomita 500 babu wani abu. Don kuma za a bi ta doguwar hanya wacce ake bi da, to ya haura kilomita 700.
Wato ana maganar cewa halitta ce waɗanda mafi girma da aka samu a duniya, masu girman jiki.
Batun kuma girman jiki, wannan a saƙafa ta Bahaushe ce da ya kalli sunan, an ce ba samu da sai ga kaman wani ƙaton mutum ne. Amma a yanayi na binciken bin ƙwaƙwaf, wanda ni har garin da ake cewa garin nasu ne, Allah ya sa na je har sau biyu, za ka ga inda aka nuna aka ce nan ne suke birne mutane in sun mutu, tunda suna da al'ada Halittun yankin gaba ɗaya, mutanen yankin sukan tanadi inda za a binne su kafin su mutu. To wani zai iya fasawa ya canja ko ya mutu a wani wajen daban. To idan ka zo za ka ga yanayin girman kaburburan irin yanayin kaburburan mu ne, sai dai dama yawanci zamani yana ja kuma mutane suna ɗan rage girma kamar yadda bincike na addini da kuma yanayin bincike na ɗan adam ya nuna. Yawa girman su ba kamar yadda Bahaushe yake cewa ba ne, mutane ne da Allah ya halicce su a irin tsarin mutane Larabawa wanda suka rayu a wannan lokacin. Zaka ga yanayin su ba wai a ce wai zira'i 60 ba ne, yanayin su irin yanayin yadda halittar mu take ne kamar yadda aka nuna. Sai dai suna da hatsabibancin da za su iya hawa saman dutse su yi rubutu ko su fafake dutsen ko su yi wani abu makamancin haka. Wannan kuma irin yanayin tsari na fasaha ne, kamar abin da ake kira technology da Allah ya sare musu a irin wancan lokacin.
Wato masana ne dai sosai.
Na'am, eh ƙwarai masana ne. Allah ma ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, wa kanu yanhituna minal jibali buyutan, sun kasance suna sassaƙa gidaje da dutse, kuma sun iya kuma sun ƙware ƙwarai da gaske, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ba da labari a cikin Alkur'ani mai girma.
To wane irin abin same su har suka fuskanci hushi na Ubangiji?
To abin da ya faru da su shine Allah ya turo musu Annabi Salihu, wanda shi ma ɗan uwansu ne a ƙabila. Sannan ya turo su akan ya ja kunnen su game da abin da suke yi wanda ba daidai ba tsakaninsu da Ubangiji da kuma tsakaninsu da mutane.
Kamar me kenan?
Annabi Salihu ya kira su a kamar yawwa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ambata cewa wa amma samudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Wato Allah ya ce mun shiryar da su zuwa bauta mana mu kaɗai, to amma sai suka zaɓi makanta ta ɓata akan wannan shiryar da Annabi Salihu, Allah ya amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, ya zo musu da shi. Kuma ƙarshe ma har sai suka nufi ma su kashe shi Annabi Salihu, suka nufi yanzu suka umarce shi da ya zo musu da wata mu'ujiza da aya da za ta nuna cewa daga Allah ne. Ya roƙi Allah ya saukar musu da taguwa, kuma aka ba su doka da ƙa'ida su kiyaye, kuma ba su kiyaye ba. Kuma aka gargaɗe su akan su daina barna a ban ƙasa, wala ta'thu fil ardi mufsidin. Amma daga baya sai suka fito suka ma yaƙi shi Annabi Salihun, Allah ya amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, suka kuma yaƙi mutanen da suka yi imani da Annabi Salihun, suka kashe wannan taguwar. To daga baya ne sai ya yi musu kashedi, bayan ya musu kashedi kuma sai Allah maɗaukacin sarki ya saukan musu da azaba. Ita kuma wannan azabar shine Allah ya saukan musu da tsawa daga sama, ita ce sa'iqatul azab kenan, tsawa ta azaba bi kanu yaksibuna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Sai Allah ya tsirar da Annabi Salihu da waɗanda suka yi imani da shi, wa najjaynal ladzina amanu wa kanu yattaquna. Su jarabawar wannan azaba din bata same su ba, sai iya waɗanda suka ƙaryata da Annabi Salihu din, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, har ma suna cewa a basharan minna wahidan nattabi'uhu, mutum ɗaya za a turo mana mu bi shi, inna idan lafi dalalin wa su'ur, ai lalle ko mun zama a cikin bata.
Wato sun ƙi su karɓi musulunci da aka turo musu.
Yawa, sun ƙi su karɓi saƙon Allah da aka turo musu ta hanyar Annabi Salihu, su tare da cewa kuma suna da girman nasaba da daraja domin jikokin Samu ne ɗan Nuhu alaihi salam. To amma duk da haka wannan bai sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya raga musu saboda girman nasabar su ba, saboda sun saba wa saƙon Allah, sun yi shirka kuma sun nemi su kashe annabin da Allah ya turo musu. To sai Allah subhanahu wata'ala ya musu wannan azaba kuma ya ba mu labari domin mu ma mu ɗau izina.
Yanzu a Makka babu jikokinsu ko tattaɓa kunne ko dai wani burbuɗinsu haka?
Gabaki ɗaya babu su kakkaf, gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su, babu ko wani mutum ɗaya da ya rage wanda za a iya cewa wannan.
Kisan ƙare dangi gaba ɗaya kenan.
Babu shi. Yawwa, idan shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake dawowa daga yaƙin Tabuka, tunda ita ma Tabuka can arewa ce da Madina, to ya biyo ta wurin da a nan aka halakar da su, daidai inda garin nasu yake, tunda ƙasa kaka iya cewa ƙasa ce mai zaman kanta da duwatsu yanki yanki, to su a wani rukuni ɗaya suke daga cikin wannan rukunan. To da ya zo daidai wurin sai ya huce, ya sunkuyar da kansa ya huce da gudu. Manzo Allah sama yake cewa me za a yi da garin waɗanda Allah ya fushi da su? In kun zo hucewa ma to kar ku wuce face a sai kuna kuka.